Yawa muna ciki yayi. In an zo dawowa za ku mana waya kebi. Zo mu jira su a bakin wannan mu shigo a yi shigowa da
Shi kenan.
Ba wani za a yi.
Ya shiga da buƙatar ku.
Kai, dai tsinka maka hannu. Sai tsinka maka hannu. Yau.
Abun hadda jami'an doka ne.
Abbas, amma ya rasa hukuma ne. Hukuma da hukuma na ma aji.
Dama akwai jami'an doka ne.
Dama kuna da SS. Dama kuna da SS.
Dama akwai SS ne.
Dama kuna da SS ne.
Dama akwai DSS.
Ga Daniel an fara ne.
Dama kuna da SS ne.
A kamera.
Guruza mugun. Yanzu biyaro.
Ga mugun na ba.
Daniel, muna so ka tsaya ka yi tambaya mana biyaro me zai faɗa game da wannan tafiyar da za a yi.
A da ni za ka yi hira, ka yi hira da ni. Daniel, Daniel. Zo ka yi hira da ni.
Mai gida hutu. Ai da wai da kai latti ga Mawuci.
Dani Garba.
Ai layuka zan cire ba aji ma sai nake gurin.
Kawai sai ka wurin nawa.
Amma ban da guri.
Kana
Yawwa, to ka ga ba bashi a tsakanin mu da ni da Kalmas. Yawwa, ka riga ka biya mu. Ga nan Malam Aminu Kano wanda za mu tafi. Eh, Wannan shine pilot ɗin mu.
Pilot ɗin naku fa. Eh, masha Allah.
Wanda zai ja jirgin Zanda.
Amin dan ma'aikin Allah. Madalla.
Zai tuka mu ga jirgin Zanda za mu tashi.
Na gaji a na gaji. Lafiya lau wallahi. Jinjina ga dakta. A je mu yi.
Eh, bari sai ya zo.
Eh, ga dakta iso fa, haska mun dakta.
Ba shi ya fara ba. 100 level. Sai Adamu Ibrahim Abubakar.
Jamilu ne.
Adamu shiga mana.
Ba delay, ba delay, ba delay.
Ya fi ko da yamma na sauka ko wajen magariba haka.
Yakubu Lawan Haruna. Baya nan.
Yana wasu sai gangaro.
Yakubu Lawan Haruna.
Yana gangaro.
Baban gida Adamu. Baban gida Adamu.
Yana zuwa.
A tsallake shi.
An tsallake Abdullahi Hassan. Kin zo kina kuka. Wata zo tana kuka. Ga irin ta ci ko da hawaye ba?
Wuce baya.
Eh, gaskiya zaki kin ɗauko jakanki. Zan biya wannan matan a bani akan nan. Najatu Suleiman. Tana Gombe. Hauwa ma Gombe ba? Abubakar Ali.
Yana nan.
Nathan Yalan.
Kana hostel. Wanda yake waje har ya shigo.
A'a, kai ta zauna wurin.
Abba Abdullahi Musa.
Sin na bayan na mata ne kawai.
Umar Koyi Adamu. Muhammad A. Isa. Abdullahi Abbas Ahmad.
Abbas.
Muazu Gombe ba? Ibrahim Gombe. Gombe. Hadiza Ahmed Gombe.
Rabin kafa a waje SS, rabin kafa a waje. Wannan wani irin SS ne?
A hai, kai.
Abubakar A wuce mana.
An wuce can mai ba.
Wuce mana.
Muhammad Yango.
Yango dama za ka je ne?
Abdulaziz. Jamilu. Abdullahi Aliyu Guruza. Aliyu Umar Jarumai.
Yes, daman ke zan kira.
Shiga da shi zaki shiga da kasan kujera ki sha.
Wuce zaki can.
Kun kira Eunice ɗin ne?
Mun kira su ko suna zuwa.
Ba shi yayi ba. Sai mu sa wani ya biya kuɗin sa.
Na gode, ni akwai kuɗi hannu ba.
An faɗa musu ƙarfe 7. Muku ƙarfe 7.
Ka ga duk wanda ka kira baya Ka da mutum mara ba shi biya ba.
Dakta zai zo mota ana jiran ku ne?
Sai mu sa wani maimakon sa.
Haka ake yi, mun zo mun an gama kowa fi sabilillahi, ku kuma kun zo kuna Ku a gaya muku ba ne.
Ni ko karya ban ba Ka kira wani kawai. Yanzu
Bawo mashin dan Allah da Annabi ku zo mu tafi.
Sai kai musu magiya. Mutum nawa ne yanzu?
Mutum uku ne. Amma sai an kira mutum a waya dan wurin.
In ba ka tsakiya me za ka fita kai?
Hajjaj, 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 Hajjaj.
A wuce. Za a shiga
can baya.
A ƙara mishi da wannan.
Barka da safiya uku wa dakta. Barka. A kai ya ne? Barka da safiya uku wa dakta.
Barka da safiya.
Barka da safiya. Barka da safiya. To na gode. Yawa.
Ina kwanan ku?
Lafiya. Lafiya kalau.
Ga wata jakar fa.
Ta wace?
Akwai space.
Akwai space. Yau.
Nan ne yayi goron
gari ba.
Yayi.
Ina gajiya. An fito?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya kiyaye.
Na'am, akwai gurin dani ne. A lokacin tafiya.
Wannan shine bayani.
Yawa.
Mu mai ɗaukan shi kamata a ce ke bayani.
Hajiya, me ya faru?
Wancan lokaci ma haka kika tafi baki samu su ba.
Za a gyara, za a gyara hajiya, kwantar da hankalin shi.
Allah ta mana ke hajiya.
A zaune take ba.
Na ce in ba su ba za ni.
Gode Allah.
An dai tsaye take, sai dai kai ka tsaya wallahi. Ta zauna. Ko ba gaba.
Gaskiya ne, dakta.
Ai shekaru ba sa ƙarya.
Haka ne.
Abin da yake faruwa ko za a gyara mata ne, ya kamata tana inda ake
Alhamdulillah, Allah abun godiya. Kin so lafiya.
Masha Allah.
Abu ya kyau.
Alhamdulillah. Wallahi tala ya zuki yayi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai nasara. Eh, ƙwarai da gaske.
Bismillah Allah.
Eh, sai ka gane ofis bai fita ba tukuna, kuna ga ofis bai fita ba tukuna.
Ina kashi zai wallahi.
Wanda jakansu tana kusan fitowa, tana kusa kusa, zai iya sauko da kayansa. Mazu, ku tsaya, a tsaya mana, eh, iyo nan. Kowa ya tsaya wuri ɗaya. Kowa ya tsaya ya jira. Wannan ma so suke matsa.
Shikenan, muri da adiresin namu.
Za a iya saukowa ko in ya gyara fashin za a iya ɗaukar jaka.
Ni kar ka ɗauke ni da Allah.
Sai ki duba fuskan ki ba, ba wanda zai gane.
Ban gode. Baya
Allah ya sa mu iso masauki. Da Allah akwai ɗan jan hankali akan kalma ɗaya zuwa biyu don masa ana halin gajiya. Da Allah duka duk mun san mission ɗin da ya fito da mu daga gida. Ziyara ce ta buɗe ido da kuma ilmantarwa ta kawo mu. Da Allah daga inda muka sa ƙafa muka shiga, muka sa ƙafa a mota muka hau a Kashere. To daga lokacin mun fita daga wani ƙarƙashin wani ikon kanmu, kuma muna ƙarƙashin ikon dokan jami'a ne. A tsarin dokan jami'a kuma abun da aka fito ɗin nan shine kaɗai za a yi kawai. Idan wani dalili wanda mutum zai amfani da wata dama har ta kama dama ce, to zai zo ya nemi izini daga wajen Shugabanni, akwai maluman da suke tafiya tare da ku wanda aikinsu kenan, abin da ya kawo su kenan. Kada mutum ya fita ya ce zai tafi wani wuri don ƙashin kansa, babban laifi ne, kuma gaskiya zai shafi karatun mutum. In ka ga bai shafi karatun ka ba, ba a yi reporting ɗinka ba. Sannan ko babu uzuri yasa ba za a yi reporting ɗinka ba. Saboda yanzu bayan wannan maganar da muke yi din, sai muka samu wani ya fita, to kawai tamkar kamar yana kalubalantar mu ne. In da ku samu matsala ma ku je ku samu wanda case. Saboda bayan wannan jan hankali bai kamata kuma a samu wani ya ce a yanzu bari in fita, zan je in yi abu kaza, zan je in yi abu kaza ba da sauransu. Da Allah kada mu ɗauki wannan ne a mu karya wannan doka da Allah ta wannan tafiya da muka yi. Mu yi ziyarce-ziyarcen mu, mu je wuraren da muka fito za mu je mu ziyarta, mu gama abin da za mu yi, mu daga nan Kano zuwa Zaria, mu koma gida Gombe lafiya. Idan mutum ya da wani abu, ba za mu hana wasu abubuwan ba, amma da izini, kada mutum ya gaban kansa. Ba muna hana komai ba ne, amma dai kada mutum ya gaban kansa ne. Ana fahimta ko? Wannan shine a taƙaice.
To, ni ma dai kamar da mai girma HOD ya faɗa, Allah ya mana ni'ima da muka samu damar zuwan nan. Allah ya sani tafiyar nan ta samu ƙalubale da yawa, amma Allah ya dubi idon mu da ƙarshe gashi ma motar da aka bamu ta mai girma VC ce. To mune wa Allah godiya, ko ba haka ba, ba wai mu ba ne. Kuma muna godiya ga Allah da ya kawo mu lafiya. Kuma muna addu'a inda muka zo lafiya, Allah sa mu zauna lafiya, mu koma lafiya. Kamar da ya faɗa ɗin, ita rayuwa shi mugu ba shi da kama. Allah ya sani mu ma 'yan garin da addu'a da ake tafiya saboda yanayin ƙasa. Mu abin da ya fi damu a Kano gaskiya akwai fusgen waya. Ko ba haka ba? Ai dole a gaskiya faɗar ta ake yi. Ni ɗan Kano ne, iyayena ma 'yan Kano ne, kakanni ma 'yan Kano ne. To wani laifi zo dole ka faɗa. Mu ba mu da a ci irin su Boko Haram, irin su kidnapping da sauƙi a nan gaskiya. Amma dai harkar waya, wallahi yanzu za ka ga baka da waya. Ko ba haka ba? Kuma wayan nan yanzu in suka karɓi wayarka sai su ci maka bashi ma a cikin account ɗinka. Tsabar wayewar kai. Su kwashe kuɗinka su kuma ciwo maka bashi. Ko da ka je ka yi swapping sai ana bin ka wasu maƙudan kuɗi. Saboda haka mu kiyaye. Kuma kamar yadda mai girma ya faɗa, duk abin da za ku yi Allah ya sani ba mun san ba kwa rena mu. Mutunci ne haɗa mu, karatu ne haɗa mu. A faɗa zan je waje kaza, kun ga mun sani. Ko ba haka ba? Duk abin da za ka yi ba za mu hana ka ba. Mun ɗauke ku abokai, mun ɗauke ku ƴan uwa. Duk abin da mutum zai, Allah da ƴan uwa waje kaza, ina da gogora waje kaza, Allah zan je. Kai wani isa ne baka authority, ko ba haka ba? Shine kamar da ya faɗa ɗin nan, wallahi din da ka je ko America ana ba da certificate akan learning da character. To balle kuma mu jami'a ce ta musulunci, jami'a ce ta arewa. Ko ba haka ba? Ƙoƙarin da muka zo lafiya, mu gama lafiya, ba za mu cuci kowa ba wallahi. Yan uwantaka ce ta kawo mu, ƙauna ce ta kawo mu, kishin karatun ne ya kawo mu. Allah ya sani da aka tara kuɗin nan ma aka zo da shi, wani ma ina so ya zo ɗin bai zo ba. To kar mu tsawaita ƙwarai, mu je mu samu ɗakunan da a shiga, wasu suna da ɗan uzuri, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Dan jira, bari mu je gun kuma da ka.
Shiga. A fara shiga.
A zo ta nan, a zo ta nan, duk mai
Kowa ne koma gurin zaman sa ne ga kowa gurin Ya gajiya.
shiga ta haka.
Na zama busy, ina Kano ne yanzu haka, mun zo excursion, yanzu haka za mu shiga mota za mu wuce Zaria. Ko wani abu ne?
Ka ɗauke ni da kyau.
Malam ne zai zauna wurin zama.
A tashi.
Zauna wurin zama.
Mai salati, Allah kai ku lafiya.
Amin, amin.
Saboda
Wa zauna wurin tashi, kowa ya zauna wurin zaman shi.
Amin.
Kowa ya zauna wurin zaman sa.
A taimaka min saboda Annabi Muhammadu.
Kowa ya zauna wurin zaman sa.
Mai salati. Saboda manzon Allah.
Kowa ya zauna wurin zaman sa.
Ina gudu da ni kan. Ina ma ya je?
Salamu alaikum. Allah. Ya
Gama shiga ne. Haji Abdullah, kana ina ne? Za mu wuce ne ba.
Fito, fito.
A to mun yadda, mun yadda, mun yadda, mun yadda.
Sai dai kuma ai ci baya ne a ce mace ta wani
Yawwa. Ci baya ne a ce mace ta wani yau.
Ita ce legend ɗin Afirka.
Kamar yadda ake legend.
Asalin wannan
Dani, haska mana.
A kan ni na isa. Kamar yadda ake da Bayajidda the Legend. Sai ita ce Queen Amina the Legend.
Allah,
Kufaina. Kufaina.
Ina ji. Ga mu a dutsen Kufaina. Ga Daniel.
Yawa Daniel, ka biyo ni, ka biyo ni Daniel.
Ga Dani.
Ka tashi ko? Yata?
Na fitowa.
Sosai. Yadda ya kamata. Hajjaju, kin ganni kuwa?
Yana shirya ne, yana.
Gaskiya inda za a sai da ruwa, ake sai da ruwa kenan inda muka baro wannan.
Bakin makaranta, a ƙyale shi da Allah, kai makarantar ma. Mu sallame shi mu kai
Daidai da ya ruwan zai mana amfani ne.
Kawai je siyo maka ruwan 300.
Yawwa.
Direba, zai kai ba biyu.
In ba zai kai ba a ƙara.
Ai tafiya za mu yi da shi.
In ba zai kai ba a ƙara.
Ehe, gani nan.
A can mana tara da ka yi ai.
Ya ba mu background ɗin tukuna na history ɗin.
Mun Hausa ba da baji ba.
Akwai hanya mafi sauƙi yanzu wanda zan bi da kuma mafi sauƙi ta nan za mu bi. Nan wurin ka san.
Hajjajo.
College ne ko me?
Legend. Gayu ne suka zana. Suka ce Zazzau Legend of Legend ne? Legend King.
Abdullahi.
Amma wannan mu ba mu da irin duwatsun nan a Gombe.
Abdullahi, ku ɗan kauce a wurin, zan ɗan ɗauka.
Ka je in ɗauke ka.
Bari in ɗan biyu, bari in ɗan covering wurin kamin ku je ku fara hoto.
Ya, Gombe yanzu kamar za ki je an ce miki dutsen Bima, dutsen waye, amma duk ana iya tonon shi a fasa a yi gini.
Mu ai ana
No, ne na kunne ne. A to ke ana maganan Gombe wai kina tafiya.
Yi mana bayani kuma ya gaya mana hanyar da
Ga mu aka yake ga mu akan hanyar tafiya masarautar Kufaina.
Eh, haka yake gaya.
A garin Zazzau.
Garin Zazzau, ƙwarai da gaske.
Ƙarasa ba.
Eh, a garin Zazzau.
A jihar Kaduna.
Eh, abin da na barin da yawa ashe.
Shi ne hoton shi ya kamata.
A to ina.
Sau zai fi ɗauka da kyau.
Queen Amina the Legend.
Ana ke biya. Ke biya.
Ba daban da gravel ba. Granite.
Kano ma sunan wani ne. Kano da Makeri ba? Eh, Kano Makeri da Goro. Suka zo suka yi waye. Da Dala da Goro ma suka fara zuwa Kano ne da ya zo ya yi branchin sa a ƙasan Dutse.
Okay, now.
Haka yake.
Kano, sunan Kano kuma.
Malamin sa a Agadez yake. Akwai malamai a Nijar.
Fada, mun zo fada ko?
Eh, wallahi a cikin ruwa kamar yadda ga sunan mun.
Kika da kika wuce ango ba?
Alama ita za ta hau dutse a cikin su.
Zuwa nan gari mai albarka.
Muna amin wa alaikum assalam.
Yauwa, wannan gari mai tsohon tarihi na Kufaina. Waɗanda gani ɗalibai ne suka yi wa tattaki daga garin Gombe. Eh, tafiya ce doguwa. Duk nan da gani ɗalibai ne na jami'a masu neman digiri. Wannan bawan Allah shine shugaban mu gaba ɗaya. Ni ma mataimakinsa ne. Yauwa, to muka ga muna ta jin tarihin wannan garin, muka ce ya kamata mu kawo ziyara gani da ido. An ce gani da ido maganin tambaya.
Yawwa.
Da ka ƙarin bayani daga wajen shugaba.
Malam, na doso wajenka.
To, masha Allah.
To, me makasudin zuwanka?
Yawwa, makasudin zuwan mu wannan gari na Kufena, wannan da kuke gani muke tare da shi duka ɗalibai ne na masu karanta harshen Hausa.
Na fahimta.
Suna karanta Hausa, suna cikin abun da suke karantawa akwai sanin tarihin Hausawa. Ina ne Hausawa suke zaune, ina ne garuruwansu. Kuma sukan kawo ziyarar gani da ido su ga wasu wurare wanda suka shafi abin da suke karantawa. Yau abin da ke tafe da mu, muna so mu kuma zo nan mu ne mu gane wa kanmu yankin da ake kira Kufena, mu ga dutsen, kuma mu ji daga bakin 'yan garin me tarihin wurin. Ƙari akan abin da suke karantawa a littattafai, za su samu kuma ƙarin haske akan abin da suke wannan haka. So muna so mu samu ɗan takaitaccen tarihin wurin, da dangantakarsa da inda yanzu muke ganin garin Zazzau, sannan kuma da duk wasu abubuwa da suka shafi mu'amala da aka yi da Nasara ko wani abu kamar haka. Sannan kuma muna so mu ɗan ziyarci wuraren tarihi, musamman jikin wajen dutsen duka. Mu ga abin da za mu iya kallo ko inda za mu iya hawa, inda za mu wannan da duka mu abin.
Wanda za mu shafa, mu shafa.
Sai dai ko kallon.
Na'am.
Yawwa.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Ina nan.
Tun da yanzu aka ce za a kai ku gun da ainihin Turawa inda suka rubuta tarihi.
a hau
Na'am.
Kuma har kwanan gobe yana nan bai.
Na'am, na'am.
Da ainihin wani tsauni suka yi shi mai kamar tuta.
Na'am.
To tutan nan da suka yi shi, saboda haka sun bar shi na tarihi ne kuma, amma ƙasan shi sun yi rubutu.
Na'am.
Na cewa, na nuna cewa ko da ba su da rai, duk wanda ya zo wurin ya gani, zai ga cikakken tarihi.
Na'am. Da kyau.
To amma yanzu aka ce za a hau da ku wurin.
Na'am, na'am.
Gaskiya zai zama muku da matsala.
To.
Me matsalan shi?
Na'am.
Saboda yake ka ga yanzu yanda kai ƙiba haka kamar an sa ka hura algaita.
Na'am.
Yanzu na ce zan hau da kai, to sai ka sha Panadol naira 1000.
Panadol.
Wajen, wai na naira 1000 na saukowa.
Ni da ba zan hau ba wallahi.
Na'am.
Tun na wata kenan fa.
A'a, to saboda haka
Wannan ma ba zan iya hawa ba.
Na'am.
Gaskiya. Gaskiya to.
Za ka ji jiki.
Na'am.
Amma da farko za ka, amma wajen saukowa sai a riƙe ka.
Na'am.
Inda za ka kamar dutse na maka juyi.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba, amma nan garin da kake gani shine ainihin cikakken Kufena anguwan Karofi, kaga Karofin nan.
Na'am, na'am.
Wajen tushen falwayan nan.
Mun ga tukwanen, mun ga tukwanen.
Mun ga tukwanen ko? To ainihin nan ne ake rini.
Na'am.
Saboda haka, ka kuma ga ganuwa nan.
Na'am.
Akwai ganuwa kuma?
A'a. Zo nan ka gani.
Sai mun ganta, sai mun ganta.
Ban an ce a zo shaf shaf da gaban su zaka tara.
Gaba ya kamata ka je.
To me yasa kuka bar shi ya mutu ba amfani da shi?
To ai yanzu
Zamani ne ya cinye shi. Zamani ne ya cinye shi.
Zamani ne, to zamani ya cinye shi ne, kaga
Amma kuma gashi yanzu an yi kuɗi da rini.
An yi kuɗi kuma yanzu ma ana kuɗi da rini.
Masu rinin Kampala. Ga su nan sun yi gidaje, sun yi motoci, sun yi aure-aure.
Yawwa, to kaga ganuwan ko? Kaga ganuwan ko?
Garin ta zagaye dama.
Kaga ita ne ta zagaye.
Kamar ta Kano kenan.
Yawwa, ita ne ta zagaye nan gaba ɗaya bayan ita ne ta zagaye.
Can fa?
Can kuma waje.
Can waje ne.
Lokacin da ake yaƙi na abin nan.
Lokacin Amina.
Na wannan kibiya. To shine lokacin Amina, lokacin bayi. To ita ne ta sa aka yi wannan abu. Lokacin ne idan waɗancan sun taso, waɗannan sun za su, kaga waɗancan ba za su.
Akwai ganuwa gaskiya ne.
Na'am, na'am.
Shine ba za ta yaƙi mu ba. Ainihin da wannan Kufena ita ne Kufana.
Kufana. Na'am.
Ka san dutsen Turun?
Eh, na Turun masu kaurin cinya ba.
Yawwa.
Na'am.
Ita ne ainihin da ita ne Kufana.
Na'am.
Aka laƙaba wa
Na'am.
Ya yi daidai baba.
Shi ne ainihin aka laƙaba mata Tunda duk wani wanda zai zo ko daga ƙasan waje ne za su ce muna so a kai mu.
Na'am.
Ya yi daidai.
Taso ba su ne kun za a je nan
Ok, na gane.
Ai nan ya fi suna.
Nan ya fi saboda
Nan Turawa suka zauna.
Na hau da kai tsauni.
Akwai ciyawa. Amma kai ba za ka ce wai to ina ne wajen inda rijiyar take, ba za ka nuna ba. Amma wurin babu shakka akwai ciyawa duk iya ruwan da za a yi. Kuma akwai rami da muke cewa, muke kiran shi ramin dutse, wanda yake sai ka shekara 10 a wurin ba ka ganka ba. Kana kuma wurin, kana kuma cikin rami, dutse ne kawai ya rufa da uwarɗaka shi. To shi yasa nake idan na hau da kai, wallahi, wallahi sai mun kai wajen fiye da awa 5 nan muna ƙare nuna maka ainihin cikakken tarihin.
Abin da za a yi, Baba, minti ɗaya. Na ka san ɗan adam sai Allah. Na ji suna cewa da mun je, mu za mu yi gaba. In suka je gobe su same mu a Kano.
To.
Ai gaskiya ne. Ai ce za ka yi awa 5. Ai awa 5 Allah da muna Kano.
Yanzu a misali yanzu ka ga wancan filin? Wancan filin da kake gani Kanta za a hau, kuma za a hau wancan na tsakiyar nan.
na saman nan.
To shine za a je inda Turawan nan suka kafa wannan
tuta. Ai tunda mun ji ya isa ko?
Ya isa, ya isa.
Ka gani ce sai mun je saboda Allah.
A fahimta da kyau ko, amma idan ka je ka gani, to babu shakka za ga cikakken tarihin abubuwan.
Wallahi kama gaskiya mun gamsu. Mun Allah godiya. Ka gani nan da kake gani na, ni uban gidanka ne, mutumin Kano ne ni. Akwai, tsaya da Allah. Ka dakata ka ji. Ka dakata mana minti ɗaya. Dutsen nan da kuma na ta jin tarihinsa.
Ba ni ce ni ma ka ji.
Ina zuwa, minti ɗaya. Akwai sanda ake yaƙi lokacin Amina Sardauna Zazzau. Kanawa suka kawo kora. Kuka riƙa hawa a guje. Da ka gama nan gama, sai ka rusa ni. Da kuka gama hawa nan gaba ɗaya, kuna nufin kun tsira. Sai Malam Musa ya ce da Malam Lawan, dutsen Dala ɗauko shi muka yi, to mu ci mu ɗauko wannan mu kai Kano, kuka riƙa saukowa a guje.
Akwai bakanan da zai zo ya ci bazazzagi a gidan?
Tuntuɓan da kai.
Akwai bakanan da ya taɓa zuwa ya ci Yanzu abin da nake so da kai.
Tuntuɓan da kai farcen ka ma cire ai.
Kar ka rusar da aikin da ka zo yi, in dai kana batun Kanawa ne, kana nuna cewa Kanawa su ne ubangida. Abin da ka zo yi kawai ka
Ai waɗannan Fulani ne.
Ka yarda cewa mu ne iyayen gidan Kanawa, ko mu baka tarihin ainihin abin da za ka Je ka ji daɗi.
Ni kaɗai ne. Ni tarihi ma ni ba na so ran tafiya ta.
Domin in ka ce a'a wai kai yanzu kana so ka mai da zage-zage.
Jinjina ga dakta. Ina direban nan namu ne?
Za ka ɓata rekod ɗin abin da ka zo yi.
Ni kaga tarihin naka ma ba na so.
Ni nan da kake gani na nan. Ni nan da kake gani na nan. Uban gidan Kanawa ne.
A baki, a baki ko? Ci gaba da gashi. Ci gaba da gashi.
Saboda haka, to shi yasa na ce maka yanzu in muka ce za mu bi da kai, mu ce za mu zagaye dutsen nan, to a gaskiyar magana ba mu daga cikin ku nan duk ba mu iyawa.
Har wannan matashin?
Ai ba matashi ba, ko yanzu aka haife shi. Ai wannan aikin sojan shi wannan daban. Yawwa, akwai isa ɗin da zai yi ɗan takaitaccen wuri ya ce yayi.
Gaskiya.
Akwai kuma isa ɗin da zai yi wanda in ya zo sai ya ce a zuba mishi ruwan zafi ya matsa kafa.
To kaji.
Ko ba gaskiya ba?
Alhamdulillah, gaskiya.
Amma dai su za su mun saba. Yanzu ka gani yanzu, ka ga 'yan ƙananan yaran nan, to in na ce su hau da ku ba inda ba za su nuna maka waɗannan yaran da.
Na'am.
Sai mu ma za mu iya. Ba za ka iya ba.
Bakin, ba dan bakin.
Yawwa.
Ai mai garin bai nan ba.
Shine. Baya nan.
A shirye muke da.
Kawai muke jira.
Wannan dutsen.
A nan na yi wa.
Mun a Billiri kama yanzu wannan abu.
Tsere tsere, wanda ya riga hawa sama can. Ai, ko kaɗan ne.
Dani, ta baya kake bi ko ta kana ji na Dani, dan girman Allah ba ma za mu
Wato Ta tsaya.
Hajiya,
Hajiya, ki zo nan, hoto za mu yi. Dani, yawa cikin bidiyon sai hoto ya shiga.
Zan ɗauka, eh, za a ɗauka.
Na fitowa ai.
Duk yana.